Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ci gaba da karatun da muke gabatarwa na wannan littafi mai albarka, la littafi Muqarraru Tauhid. A darasinmu na baya mun yi magana akan tauhidin rububiyya da tauhidin uluhiyya. Tauhidin rububiyya tauhidin kaɗaita Allah da ayyukansa. Tauhidin uluhiyya kuma tauhidi ne wanda ke magana akan kaɗaita Allah da ayyukan bayi. To yau za mu tashi daga tauhidul asma'i wa sifat, kaɗaita Allah da sunayensa da siffofinsa. Idan aka ce al-asma jam'i ne na ismi, sunayen Allah da siffofi, kowane suna yana ɗauke da siffa. Ko ar-rahman suna, to rahama siffan da sunan yake ɗauke da ita shine rahama. To dole bayan ka yarda da sunan kuma ka yarda da sunan ya siffantu da rahama. Ko al-khaliq suna ne mai halitta, to sunan yana ɗauke da siffar halitta, dole sai ka yarda da wannan. In ka ce baka yarda da siffar ba, to kamar baka yarda da sunan ba. Mala ce tauhidul asma'i was sifati, tauhidin sunayen Allah da siffofinsa, huwal iman, shine imani bi kulli ma warada fil qur'anil karim, cikin da dukkan abun da ya zo cikin Qur'ani mai girma. Ma'ana duk wani suna Allah subhanahu wata'ala wanda ya zo cikin Qur'ani, mutum ya yarda da sunan ba tare da ya tawilinsa ba, ba tare da ya murɗa sunan ba, ba tare da ya ɗauko ya yi wata fassara da magabata ba su yi abun nan ba. Don kasan wajen tauhidi magabata duka ba su yi saɓani a kai ba. Imam Malik, Imam Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, duk wajen tauhidi babu saɓani ko ɗaya wajen tauhidi. Haka sahabbai su ma ba su yi saɓani wajen tauhidi ba. Inda za ga an yi saɓani wajen furu'a, amma tauhidi kan sunansa tauhidi ne. Tauhidi na Ahlus sunna daga tun babu saɓani a cikin su. Ko sai dai kawai wanda kuma ya kauce shi kenan, ya riga ya kauce, kawai ba wani abun nan ɗinsu. Amma fikihu za ka samu duk Ahlus sunna ne, amma wannan ya fahimci kaza, wannan ya fahimci kaza, wani lokaci kuskure larabci, amma tauhidi bai da wannan. To mutum ya yi imani da dukkan sunayen Allah da sifofinsa wanda suka zo cikin Qur'ani mai girma, ko wala hadisu sahiha, da hadisai ingantattu kenan, banda hadisai mawdu'ai, banda hadisai da'ifai, banda hadisai wanda ba su inganta ba. Min sifatin lahi, na daga siffofin Allah subhanahu wataala, allati wasafa biha nafsahu, wanda ya siffanta kansa da shi, wa wasafa biha rasulahu, wa wasafa biha rasulahu, manzan Allah, manzansa kuma ya siffanta shi da wannan sunan, alal haqiqati, bisa haqiqa, ma'ana yanda yake as-sami'u mai ji, a bar shi akan mai ji din ne. Istawa alal arshi, ya daidaita akan al'arshi, kar a fassara, kar a hakikan an san daidaita yanda daidaita ke, sai dai kuma ba a san yanda na Allah yake ba. Amma kuma a fassara, a ɗauko wani fassara a ce istawa, a ce istaula, yayi rinjaye, wannan kuskure ne. Ko kuma a ce wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffa, a ce a wa ja'a amru rabbika ne, akwai ta taqdim wa ta'khir, ai akwai alhasbu ne, asalin umurnin Ubangiji ne zai zo, ba wai shi din ne zai zo ba. Ko kuma a ce sami'un bila sam'i, basirun bila basari, ko ana ga in aka ce sami'un an tsaya haka kawai, to an kamanta shi da mutane. So kaga su ne mu'addila kenan, masu kore sifofin Allah subhanahu wataala. Su kuma mushabbiha, su kuma za su ce sami'un mai ji ne irin jin mutane. To kaga shi ma su ma wannan sun bata, saboda jin dan adam sai an bayyana yake ji. Yawa, amma jin mutane, jin Allah subhanahu wataala, sawa'un minkum man asarra alqawla wa man jahara bi wa man huwa mustaqbil bil kai ya ce ya alamu kha'inatal a'yun wa ma tukfi sudur. Ko yawa, shi ya ce alal haqiqati, bisa haqiqa yanda sunan yake, kar a bashi wata tawili. Qala ta'ala, Allah ce laisa kamithlihi shay, babu wani wanda ya misali, babu abun da ya misali da shi, babu abun da ya kama da shi kwata kwata. Yawa, huwa samiu, amma shi mai ji ne irin jinsa, albasiru mai gani. Da haka in aka ce ma Allah mai ilimi ne, to ka sani laisa kamithlihi shay, babu iliminsa, babu wani wanda ya misali da iliminsa, haka ganinsa, ko yau haka rinjayensa, haka komai nashi daban ne, haka jinsa, haka ganinsa, laisa kamithlihi shay. To idan mutum ya haka to ya huta. Mai gani ne irin ganinsa, laisa kamithlihi shay. Mai ji ne irin jinsa, mai gani ne irin ganinsa, ba irin namu ba. Ko yawa, ka ce mai gani ne ba tare da ganin ba. To duka wannan ya saba mu aqidan Ahlus sunna. Allah subhanahu wataala ya datar da mu akan aqidan Ahlus sunna. Allah ya taimake mu, ya sa mu gama lafiya. Kuma nan ne za mu tsaya insha Allah, tunda dai mun gama tauhidi da asma'i was sifati shikenan.
Ya riƙe su da kyau. Za ka tadda mutane da yawa, mutum ya zama baligi, amma in ka tambaye shi bambancin tauhidul uluhiyya da rububiyya, asma'i wa sifat, wallahi ba la ya'rifu. Ga nan kuma ana neman 40 ko 50 ma. To kaga abu ne wanda yake akwai damuwa sosai mutum ya je haɗu da Allah haka. Kamar dai bakinsa yana cewa zan mutu, aiki kuma yana cewa ba zan mutu ba. To Allah taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.